Saboda tunda Murja take wani abu, ba wanda ya taɓa fitowa ya ce yau kin zagi wani, bari a bi mai haƙinsa, ko wani kin yi wani abu bai kyauta ba. A'a, sai yanzu da aka zo hukuma da kanta ta yi umarnin a kama Murja, saboda ta fito ta yi muku wani ɗan rubutu. Ita kanta inda kun san Murja tana da hujjar cewa ni na sa aka kama ta, da abinta ba zai tsaya a rubutu ba, sai ta fito ta yi bidiyo ta faɗa, ko ba ta yi zagi ba. To amma mutane, ko da kuka fi kowa kuka fito kuka dinga tsine mana, kuna ciwo iyayenmu mutunci. To dai abin da nake so in gaya muku shine, ni dai inda ina da haɗin baki na A da na ƙara akan a kama Murja, Ubangiji ya Allah ya tura ni prison na har abadan rayuwata. Allah ka saka mata in dai tana da haƙƙi a kaina nan tura ta prison, Allah ya saka mata, Allah ya tura ni kuma na har abada dan salatin Annabi. Ko mutum ya ji ko kar ya ji, ko ka fahimce ni ko kar ka fahimce ni, ko ka fito ka tsine iyayena ko na abu, dama kuna yi, ra'ayinku ne wannan, burin ku ne. Saboda ita ku yanzu ita ce a idan ku, ita za ku shi wa albarka ko wani abu. Amma ku kun sani taro ma wanda ba a ma yaɗa shi ba a duniyan nan ya yake karewa, ina kuma ga Musa gamu da aka fito aka yada, aka yi mai, aka yi mai, kuma dama akwai takaddan nema kuma a jihar Kano, kuma ku ce wai dan an kama Murja ku ce wai mu muka sa aka kama ta. Ni laifin ba ni da shi har da zan je in sa a kama Murja? To duk wanda ya fito yake zagi ko wani abu, wallahi ba zan fito in yi wa mutum ko ɗaya bidiyo ko dan ya zage ni ko wani abu ba. Kawai ni dai na san abu, abin da na sani na faɗa, kuma na fara maimaita, in dai Murja tana da haƙƙina na sa an kama ta, Ubangiji ya Allah ka aika ni prison na har abada. Kuma ina roƙon Ubangiji ya Allah ya haramta min shiga aljannar sai ya haramta min duk wani jin daɗi na duniya. In dai ni ina da haƙƙi, in dai Murja tana da haƙƙi na ni na sa a kama ta, to Ubangiji ya min duk wani abin da ya ga dama a kaina. Nan haka mutane, ba na yi ne wai ko don wani ya fahimci ni ko wani, a'a, kawai an umarce ni ne in fito in yi wannan bidiyon. Kuma kamar yadda na yi wannan roƙon, insha Allahu rabi, in dai ni na kai ƙarar Murja dan a kama ta, alfarma Annabi sai an mun kamun da har abada ba wanda zai iya fitar da ni. Yauwa, don haka duk mai zagi na kuma ya sani, wallahi ba ruwana da social media ce ko wani abu. In na yafe wa mutum, ɗan zina ne ni. Abin da nake so in gaya muku kenan. Ko Murja da ake ta wannan case ɗin, ake ta wannan case ɗin, duk da aka tashi ko ƴan uwanta sun san mun yi magana da su. Na ce ni ba na fatan a ce ana wannan case ɗin. Malaman ma da suka ce sun kama Murja, su ma ba sa son a yi wannan case, kawai so suke su yi mata nasiha su sake ta. To a'a, sai ta fito ta ce mu muka sa aka kama ta. To dalilin da yasa ake ta wannan jan case ɗin kenan. Dan haka duk wanda ya fito ya zage mu, wallahi ba zan taɓa yafe masa, ko kowa ya yafe masa, ni ba zan yafe masa ba. Ban yafe wa kowa ba. Duk wanda ya fito ya tsine min ko ya ci zarafi na ko na abu, ra'ayin shi ne, zan yafe mishi ba. Dan haka in dai na maimaita kuma, in dai ni na sa aka kama Murja, Ubangiji ka sa a yi min kamun da har abada ba zan fito a cikinsa ba. Kuma ina roƙon hukumar jihar Kano ta fito ta sa a kama ni, in dai ni ma an san ina daga cikin waɗanda ake nema, a fito a kama ni a rufe ni akan abin da yake faruwa. Da dai a ce wai ni ko babu kuma Murja mun kwana mun tashi da ita, mun yi rayuwa da ita. Murja na kwana a gidanta, Murja mun zauna mun ci abinci guri ɗaya, Murja ba ta taɓa min wani ƙazafin sata ko wani abu ba. Yadda ta zo ta tadda, yadda ta bar min gidanta haka za ta zo ta tadda gidanta a tsaftace. Murja ba ta taɓa min to ko wannan abin ni Murja ko ni za ta min ba zan iya sa a rufe ta ba, bare a zo a yi wannan magana. Haka na jamun ma an yi rayuwa da ita, an yi abu. Kwanaki da ta fito tana zage-zage, ana ɗora hotunan na jamu, ba wanda ya fito a cikin ku yayi magana. Kuma na jamu bata sa an kama ta tun wannan lokacin ba, sai yanzu da za a zo hukuma ta kama ta ku ce mu muka sa aka kama ta, saboda kuna son mu dole wai sai an gan mu da baki dole. To ni Murja ba na fatan Murja ta yi kwana cikakke 2 a prison, kamar yadda aka kai ta prison yau. Alfarmar Sayyidul Wujudu, gobe Murja sai ta fito daga prison. Kuma ba wai za a fito ko dan wani abu ba ko wani, a'a, kawai ni ra'ayinku wannan ra'ayinku ne, ko ta fito ta muku bayani ko ka ta muku wannan ra'ayinta ne. In dan tana jin kunya, kunya duniya, ƙara a ce ni na yafe wa Murja tun a duniya da a ce sai ta je gurin Ubangiji zai saka mana akan abin da ta yi min.